Kwarai da gaske akwai abubuwa da ke faruwa a cikin ƙungiyar wanda yake crisis ne na cikin ƙungiyar, wanda ba lalle ba ne mutanen da suke waje su fahimci haka. To, ina ganin shi ya fito fili har maybe aka ga abin da ya faru, aka dakatar da ni da sati 3. To amma dakatarwa ni a takarda da na karɓa ba maganin me ya faru da mu da supporters, ko zan ce wa'insu 'yan tsiraru a cikin abu, nan ba zan ce supporters ba, 'yan kallo, sun da ban yi believing masoyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars za su yi irin wannan rashin ɗa'a ne. Ina ganin abu ne ya faru tsakani na da wayansu tsiraru a ciki. To tun da stadium ne komai ya faru, kaga za a iya danganta abin da magoya baya. Sannan abubuwan da nake bayani akai, akwai wayanda suka yi shaidan cewa suna gurin abin ya faru, tunda ba abu ba ne da ya faru a ranar wannan wasan. Abu ne wanda yake ya dinga faruwa tun daga wasan mu na uku a gida, na lokacin muna bugawa Katsina, aka fara dasa irin wannan abu. To wannan abubuwan da ake dasawa, ni ba na jin abu ne ya danganci Kano Pillars, tun da ni directly abin yake zuwa to me. Shi yasa maybe watakila ni kuma na kasa haƙurin da nake yi, ina jin tura ce ta kai bango, ni kuma na yi reacting to su. To da yake mutanen suna cikin 'yan kallo, sai ana ganin 'yan kallon kuma ba su fahimce ni ba, suna ganin ko da su nake, ba da su nake. Ni ina ganin zuwa na Pillars a dalilin magoya baya, kuma wayannan nasarorin da muke samu tun lokacin da na taho, su suke ba da gudunmawa a nan Kano, a waje. In fact ma gudunmawa da suke bamu a wajen Kano muka tafi away kusan yana fin ma abin da ake bamu a gida, saboda duk wanda ya yunkurta ya fita ya bi ka inda za ka je ka yi wasa, ya supporting ɗinka, aka samu nasarori. Idan kuma losing muka yi, mu taru mu jajance mu yi wa kanmu jaje, kuma ci muka yi, mu haɗu mai murna, mu taho tare a seti. So bayan da za a yi a ce magoya baya za su yi wannan har juya, ba za ma su yi mana haka ba. Kuskuren da na yi, watakila abin da na yi a wannan lokacin, su ba su da laifi, su yi wani irin zato daban. To tunda na fito na yi bayani kuma sun fahimci bayanin da na yi, so wannan na ganin ya wuce. To me yasa zan yi resigning? Dokoki da ke bi. Idan za a yi tafiya aka ce min dakata, wayansu za su tafi, ai ƙarƙashin management nake. Ƙungiya za ta iya zama ta zo ta ce a ba mu buƙatar ka mu zo mu yi legal terms na contract, a yi shi a gama. Zan iya samu in ce ba zan buga ba, mu zauna mu yi legal terms mu sai, so which means anything can happen. So wani an dakatar da kai ko an ce ka tafi ba ka tafi, to kai waye ba za a ce maka wannan? To dole dole ka yi respecting in ka san aikin yanda aikin yake. Ba wani abu ba ne, ai gashi clubs muna yi ba yawa yawa ka fara irin wannan ba.